أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بانك يو Alhamis 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da 7 ga watan 4 shekara ta 2022. Da izinin Allah za mu tashi aya ta 183 a cikin Suratul Baqara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, ko kwa koyi tsoron Allah. To nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku azumi. To kafin a kai ga matsayin wajabtawan sai da ya bi matakai, musamman azumi da muke yau na watan Ramadan, kafin ya kai wannan matsayi to sai da ya ɗau matakai. Mataki na farko, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, sai ya zama yana azumin kwana 3 da kuma watan Ashura da kuma ranar Ashura, azumin kwana 3 da azumin Ashura. To wannan matakin farko kenan. To har sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum, har zuwa wa alal ladzina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Sai zama an wajabta azumi amma a bisa zaɓi, wanda ya so ya yi azumi, wanda ya so ya ciyar. To ana nan sai kuma aka saukar da shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran, har zuwa faɗinsa faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Sai zama an shafe wancan zaɓin da aka yi, yanzu ya zama wajibi a azumci ainihin watan Ramadan. Shine ya ce fa asbata Allahu siyamahu ala al-muqim as-sahih, Allah ya tabbatar da azumin watan azumin Ramadan ga wanda yake mazaunin gida kuma lafiyayye, sai kuma aka yi rangwame ga wanda yake mara lafiya matafiyi. Amma wancan fidiya ɗin sai ya zama tana nan an batta lil kabir, ga tsoho alladhi la yastati'u siyam, wanda ba zai iya azumi ba. To kaga mataki na biyu kenan. To ana nan wa kanu ya'kuluna wa yashrabuna wa ya'tuna nisa ma lam yanamu, sai zama za su ci za su sha da daddare, za su iya zuwa iyali tun kafin su yi bacci. Idan sun yi bacci to shikenan ba dama kuma zuwa iyali. Summa inna rajulan, ana da sai wani mutum daga mutanen Madina, na'am, ya zama ya je ya yi aiki mai wahala kuma gashi yana azumi. To sai dawo da yamma gida. Da ya dawo gida da yamma ya sallar isha, sai ya zama bai ci ba bai sha ba sai ya bacci. Kenan ba damar yanzu ya tashi kuma ya ci abinci tunda ya yi bacci, saboda sharaɗin cin kafin a yi da bacci ne. Mataki na uku kenan, ci da sha kafin a yi bacci. Ya zama ya yi bacci, falami a kul, bai ci ba, walam ya sharab, bai sha ba, har ya wayi gari. Yanzu ya za a yi? Dole ya wuce da azumin gobe kenan.
Shi ne kuma da yi wayi gari sai ya wahala, ya wahala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi cikin fama da jigata, ya ce mali araka qad shahidta jahdan shadidan, ya na ganka ka jigata jigatuwa mai tsanani. Qala ya rasulullah, ya ce inni amiltu ams fajitu hina jitu, ya ce na je na yi aiki mai wahala, ina dawowa sai bacci ya ɗauke ni. Fa asbatu hina asbatu, ban waye ban tashi ba sai da gari ya waye, kuma ban ci ba ban sha ba. An gane ko? Qala wa kana Umar qad asaba min an-nisa'i ba'da ma nama. To shine ya zo ya samu Annabi, suka yi haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine sai aka saukar da uhilla lakum lailatul siyami rafathu ila nisaikum. Tsawon daren ko da kun yi bacci kuka tashi, iyalinku kuma halal ne gare ku. Ko da kun yi bacci kun tashi, cin abinci kuma halal ne gare ku. To shine ya zama cinmu da shanmu tun daga ainihin haɗuwar rana har zuwa alfijir duk an halatta mana, maimakon da izawa zuwa mai bacci ne. In muka yi bacci, in sabai kenan, in suka yi bacci ba dama kuma a sake ci, ba dama zuwa iyali. To yanzu sai zama an zo an halatta wannan. Waɗannan su ne matakai har guda uku da azumi ya wuce da su. Domin san dai matsayin irin na azumi da irin fa'idarsa da irin amfaninsa. A dunkule za mu ce shi azumi an shar'anta mana shi don mu samu tsarki na zuciya, mu samu tsarki na jiki, mu samu tsarki na halayenmu. Tsarki na zuciya saboda zai gyara mana niyyarmu, tunda abu ne da in ka ce ka yi shi, ka yi shi, ba riya a cikinsa. Zai koya mana tsarki a jikinmu na samun lafiya da gyara mana jikinmu. Zai koya mana tsarki a halayenmu na tausaya waɗanda ba su da shi, da taimaka musu, da agaza musu, da jin kai ainihin a gare su. Sannan zai toshe mana kafofi na shaidan. Shi yasa aka ce wanda ma yake da sha'awa ya yi azumi, domin za ta karya, azumi zai karya masa sha'awa, zai toshe masa hanya ta shaidan. Allah ya ce alladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda aka wajabta waɗanda suka gabace ku. To wannan kama ɗin a menene? A wajabci ne kawai, ko kuwa da ma ƙididdigar kwanaki da kuma sigar yadda ake yin azumi? Aka ce kama kutiba kenan wajen wajabci. To amma yawan kwanaki fa da kuma lokaci, ba wannan shi ma mun haɗu da su a nan, illa su daga baya sun canja. Yana daga abin da aka samu mun gabata suna faɗa cewa azumi farkon al'amari an wajabta shi akan al'ummatan da suka gabata cewa kwana 3 ne a kowane wata kawai, waɗanda suka gabace mu. Wanda an samu wannan magana daga Mu'az bin Jabal da Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbas da Ata da Qatada da shauransu. Suka ce tun daga zamanin Nuhu har zuwa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama haka yake, sai da shahar aka zo da shahar Ramadan sannan aka shafe wannan lokuta na kwana 3. Haka manzo ma farko yana azumin kwana 3 ne, sai ya hada da ranar Ashura wanda ita da mutanen Madina suna yin ta. To amma an samu kuma ya lokaci su daga sallar isha ne zuwa sallar isha. Bana kenan kawai za su ci abinci ne sau ɗaya a dare. In suka ci da dare shi kenan, ba a shar'anta musu sahur ba. Shi sa sahur yana daga cikin abin da aka shar'anta mana. Manzo Allah yana cewa ku yi sahur ko domin su Yahudawa ba sa yin sahur. To ya samu cewa su Nasara an sa musu azumi kamar irin namu na me, na kwana 30, dangane da yawan kwanaki kenan. An sa musu kwana 30, amma su suka canja da kansu daga baya.
Kamar yadda ruwaye da dama suka zo daga cikin Imamu Sha'abi da Qatada suna cewa wannan kamanta mu da aka yi yana komawa zuwa lokacin azumin da kuma gwargwadon yawan azumin kamantawar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta mutanen Musa da Isa azumin watan Ramadan. To kaga lokacin kenan da kuma me yawan kwanaki, tunda an ce Ramadan watan kenan. Faghayyaru, sai suka canja. Wa zada ahbaruhum alaihi 10 ayyam. Malaman su sai suka ƙara kwana 10. Kamar yadda wasu ne su zama suke shi shawara shekara da shekara, mu tafi da kaza a cikin littafinsu kuma mu gyara kaza, mu ƙara kaza, mu cire kaza. Shi sa duk suka cancanta littafin da Allah ya sauka musu. Da haka suka yi shawara sai suka ƙara kwana 10. Sun babare da ba'adu ahbarihim, ana nan wani daga cikin malamansu kuma sai ya rashin lafiya. Fa nazara, sai yi bakanne, in shafahu Allah an yazida fi sami'u asharata ayyam. In Allah ya warkar da shi zai ƙara wa Allah kwana 10. Eh? Fa fa'ala, sai ku yi hakan da ya samu sauƙi. Fasara saumun nasara 50 yawman. Azumin nasara sai zama kwana 50. Fasu'iba alaihim, sai zama yana musu wahala fil harri, a lokacin zafi, kamar inda ya zo mana yanzu nan, ya zo mana a lokacin zafi. Fa naqaluhu ila rabi', sai suka cirar da shi zuwa lokacin da yake tsaka-tsakin lokaci, wanda Laraba suna da son wannan lokacin. Faslun rabi shine fasali wanda ke shi ba zafi ba, ba kuma sanyi ba, domin su mafi yawan ƙasashen Laraba suna da sanyi. To wannan fasalin sai zama fasali ne matsakaici, ba sanyi sosai ba kuma zafi sosai, har ma za ka ga suna bukukuwa a daidai irin wannan lokaci. Mun riski, na riski wannan lokacin a Jordan, da za ga suna fita bakin hanya da kayan abinci da mai aje a wuni a can a yi gashe-gashen nama, a yi mai, wasu tafi bakin ruwa, wasu kuma kawai gurin ƙasa, gurin bishiyoyi. Haka za a je a wuni da iyali, ana jin daɗi cewa lokaci ne za a iya fita sarari a je a huta, ba irin sanyi da za a takure a gida ba. To waqtara hadha alqawl, wala nahas ya zaɓi wannan. Don haka kaga sun canja yawan azumin kenan, sun kuma canja me adadin azumin. Da yi musu da bai musu daɗi a lokacin zafi ba, suka mai da shi lokacin rabe. Da ya suka ƙara kwana 10 bisa shawararsu ta baki ɗaya, babban malaminsu kuma ya rashin lafiya, shi ma ya ce in Allah ya warkar da shi zai ƙara wa Allah kwanakin azumi, shi ma sai sa aka ƙara kwana 10. Sannan akwai hadisi da ya zo wanda yake a ƙarfafa wannan magana. Gane ko? To wannan kenan, kaga asali mun zama mun daidaita a me? Mun daidaita a kwanaki, mun daidaita a lokaci, illa su da kansu suka zo suka canja, suka ƙara kwanaki kuma suka canja lokaci. Kama kutiba alal ladina min qablikum, sai ce la'allakum tattaqun, ko koyi tsoron Allah. Kenan azumi yana daga babban abin da yake koya mana tsoron Allah. Me tsoron Allah? Kiyaye dokokinsa. Saboda abin da yake halas ne a gare ka yanzu aka ce kada ka yi shi. Cin abinci halal ne gare ka, sha halal ne gare ka, mu'amalar iyali halal ne gare ka, aka ce mana to kada ka yi wannan. To idan abubuwan da suke halal ne gare ka an hana ka ka yi su, to yaya kuma waɗanda suke haram ne a tare da kai? Kaga aula kenan ka guje su. Haka kenan yin azumi zai koya ma kiyaye dokokin Allah, shine taqwa. Sai sa ka zama mai kiyaye dokoki na Allah Tabaraka wa ta'ala, ba za ka dinga ketara su ba, saboda ga wanda suke halal ma ka bar su saboda Allah ya ce ka bar su, to ya kuma wanda Allah ya ce dama kakka yi su? Kaga kenan a shirye kake da sababin darasin da azumi ya baka, su ma waɗancan ka bar su ba za ka yi su ba. Na.
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce an wajabta mana azumin Ramadan. To washe aka wajabta mana shi? Yace ayyaman ma'dudat, kwanaki ne ƙididdigaggu. To waɗanne kwanaki ne wannan? Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala a aya ta gaba da za ta zo, shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran, sai ta bayyana mana waɗannan kwanakin. Su ne kwanakin kenan watan Ramadan, su ne waɗannan azumi da aka wajabta mana. Faman kana minkum maridan, wanda ya zama ba shi da lafiya, aw ala safarin, ko yana halin tafiya, fa'iddatun, ya ci azumin, fa'iddatun, sai ya biya ƙididdiga, min ayyam, na yawan kwanakin da ya ci saboda rashin lafiya ko saboda tafiya, min ayyamin ukhar, na wasu kwanaki da ya ci ko ya sha saboda halin tafiya ko saboda rashin lafiya. Wa ala allazina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wa ala allazina yutiqunahu, waɗanda ba za su iya azumi ba, ko kuma a wata ƙira'ar wa ala allazina yudawwiqunahu, waɗanda za su iya yi amma da kyar. To maimakon su da kyar ɗin nan su ci fidyatun, sai su biya fansa. Ta'amu miskin shine ci da miskini. Faman tadawwa khairan, wanda yi tadawwi na alkhairi, fa huwa khairul lahu, shi ya fa alkhairi gare shi. Wa an tasumu khairul lakum, maimakon cin nan in dai musamman a halin tafiya wanda kana da damar da zaka iya yi ba za ka wahala ba, to ku yi azumin ya fi muku alkhairi. In kuntum ta'lamun, idan kun zama kun yi sani. Allah ya ce ta ayyaman ma'dudat, kamar yadda muka ce sha Ramadan ya bayyana mana me ayyaman ma'dudat su ne waɗannan, su ne sha Ramadan shi ne wannan ayyaman ma'dudat. To sai maganar wanda ba shi da lafiya, wace irin rashin lafiya ce za ta sa a ci azumi ko a sha azumi? Malamai suka yi maganganu da dama cewa rashin lafiyar da in yi azumi cutar za ta ƙaru ko za ta yi jinkirin waraka, to wanda ita ce nau'in rashin lafiya ainihin da zai sha azumi. Wasu suka ce a'a, tafiya duk tafiya da zai wahala sunanta me? Sunanta rashin lafiya. In dai zai ji jiki, zai sha fama, zai wahala idan yi azumi, to wannan irin wannan tafiyar an halatta masa, a rashin lafiyar to an halatta masa ya azumi. In dai zai ji jiki idan yi azumi saboda wannan ciwo da yake fama da shi, to wannan an halatta masa ya iya cin abinci. Don haka magana wacce take tsayayya shine da ya danganta ga wannan rashin lafiya. In dai zai wahala a cikin yin azumi to an bashi, domin duk abin da shari'a ta shar'anta ba ta shar'anta shi don a wahala ba. Kama ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sanya muku kunci a cikin addini ba. Sannan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya ɗora rai sai abin da za ta iya. Sannan addinu yusrun, addini sha'anin al'amarin addini mai sauƙi ne. Wala ya shaƙa hadha ad-din ahadun illa ghalabahu, ba wanda zai ɗora kansa wahala a cikin al'amarin addini sai addini ya zo ya rinjaye shi. Haka kenan wanda ya zama zai yana da rashin lafiya, rashin lafiya da in yi azumi zai daɗa jin jiki ko zai daɗa wahala, to wannan an ba shi dama ya ci abinci.
Aw ala safarin, ko ya zama yana halin tafiya, to wannan shi ba shari'a ta ba shi dama. To wani irin tafiya ce zai ci? Tafiya wasu ka ce tafiyar wuni da kwana ɗaya, kamar Imam Malik ya dawo ya ce a tafiyar da za ta kai mil 48, kaga wacce ta halatta a ƙasar kenan a mazhabar Malikiya. Wasu ka ce a yanzu ba batu ne, duk abin da al'ada za a kirawo shi tafiya to ya halatta ya iya ci. Shi ne babu Qurtubi a nan sai ya zo da magana wacce za ta nuna mana cewa ashe babu wani batun ƙayyadewa da irin nisan tafiyar da za a yi, mai tafiyar zai ci. Sai ce allazi fil Bukhari, abin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari, wa kana ibn, na'am, wa kana Ibn Umar wa ibn Abbas, Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbas yafturani, suna ci, wa yaqsurani, suna yin kasarun sallah fi arba'ati burudin, a burudi huɗu, wa hiya 16 farsakhan, farsahi 16 kenan. Duk farsahi ɗaya kuma mil nawa kenan? Ha? Duk farsahi ɗaya mil 3. To kaga mil 3 sau 16 nawa zai baka? Kana da 30, kana da kuma 16, 3 sau 6 18 kenan ko? To 48 kenan, 48 kenan. Wasu suka ce a duk tafiyar da ta halatta za a yi kasaru, ita ma ya halatta a iya shan azumi. A wajen Hambaliya da su Ibn al-Qayyim al-Jawziya da su malaminsa, duk tafiya da al'ada za a ce tafiya ce, to wanda ya halatta a iya yin ƙasar, ba za a takaita ta da batun mil 48 ba, wanda ya daidai da kilomita 80 yanzu. Fa'iddatun min ayyamin ukhra, sai ya rama ƙididdiga na wasu kwanaki. Don ya tashi ramawa ya zai yi? Zai yi ne a jere ko ya halatta me a yi a rarrabe? Wannan ra'ayi biyu ne na malamai. Wasu ka ce inda azumi ya wajaba na Ramadan ya jera shi ba sha, to haka in ya sha kuma in ya je ramawa haka zai rama a jere. Amma jumhurin malamai suka ce ba sharɗanta jerantawa wajen ramuwa ba, domin Ramadan bai halatta wani ci abinci a cikinsa ba, wanda shi sa wajibi a jera shi. Amma ramuwa wannan shari'a ta ba da mutum ya yi mai ya rama gwargwadon inda zai iya, ya yi kwana ɗaya ya huta, ya kwana biyu ya huta, da haka har ya rama. Wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wa alal ladzina yutiqunahu, wanda ba za su iya azumi ba, fidyatun su ba da fansa, ta'amu miskin shine shi da miskini. Shari'a ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo bayyana cewa ta'amu miskin ɗin nan shine mudu 2, rabin kwano, ko kuma ka yi abinci ka bashi ya ci. Suka zo da maganar Anas dan Malik cewa Anas dan Malik saboda girma, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a guda uku, Allah ya tsawaita ransa, ya yawaita dukiyarsa, kuma ya yawaita 'ya'yansa. Manzo Allah ya yi wa Anas wannan addu'a. To ya kai wajen shekara 100. To shekara 2 ta ƙarshen rayuwarsa ya sha azumi. Abin da yake kawai sai ya sa a yi abinci lafiyayye, sai ya haɗa miskini guda 30, sai a zuba masa abincin nan su ci su ƙoshi su tafiya su, shi kuma ya ci gaba da cin abincinsa. Da haka kenan maimakon mudu 2 mutum ya iya me? Ya iya ba da abinci ga wani miskini wanda zai ci ya ƙoshe shi. To amma me ake nufi da wa'alal ladzina yudhiqunahu fidyatun ta'amu miskin? An samu ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, ya ce laysat mansukha, wannan ba aya ba shafe ta ba, saboda wasu suna ganin da Allah ce sha Ramadan allazi unzila fihi alquran, an shafe aikin wannan aya. To in an shafe ta ba dukkanin aikin ta aka shafe ba, an shafe ta ne ga wanda yake lafiyayye Kuma mazauni, ba tsoho ba, lafiyayye mazauni, shi aka shafe wa aikin cewa in ya ga dama ya azumi, in ya ga dama ya ci, yanzu dole ne ya azumin Ramadan. Amma tana nan, hukuncinta yana nan akan wanda yake tsoho ko tsohuwa wanda ba za su iya azumi ba. Sai ce wa huwa lishaykhil kabir, wannan aya tana aiki ga tsoho tukub, wal mar'atul kabira, da tsohuwa tukub, la yastati'ani an yasuma, wanda ba za su iya yin azumi ba, fa yut'imani makana kulli yawmin miskinan, sai su ciyar da miskini a madadin kowace rana. Kina idan an kai azumi, su sai su nemi miskini su bashi abinci ko su bashi mudu 2 na abincin mutanen garin. Wannan mutane da dama sun rawaito ne daga Abdullahi dan Abbas, amma an samu ƙari da Ibn Jarir da Baihaqi sun samu ƙari daga Abdullahi dan Abbas akan iyakar wannan gurin da ya tsaya cewa ya ciyar da miskini a madadin kowace rana. Me ƙarin? Shi ne suka ce wal hubla, mai juna biyu, wal murdi'u, da mai shayarwa, iza khafata, su ma idan suka ji tsoro na abin da yake cikinta idan mai juna biyu ce ko ɗanta idan mai shayarwa ce, afɗarata, su ci abinci, wa at'amata kulle yawmin miskina, su ci da miskini a kowace rana. Ibn Jarir ya rawaito wannan juz'i 2 na shafi na 135 na tafsirinsa. Har ila yau aka samu ruwaya daga Abdullahi dan Abbas yake cewa idza khafat alhamilu ala nafsiha, idan mai juna biyu ta ji tsoro a kanta in ta azumi za ta wahala, wal murdi'u ala waladiha, mai shayarwa ta ji tsoro ga ɗanta in ta azumi zai wahala, fi Ramadan, a cikin watan Ramadan. Mai Abdullahi dan Abbas ya ce yafturani, su ci abinci, wa yut'imani makana kulle yawmin miskinan, su ci da miskini a madadin kowace rana, wala yaqdiyani sawman, ba za su biya azumi ba. Aga ya fito a nan ƙuru-ƙuru ya ce me? Wala yaqdiyani sawman, ba za su biya azumi ba. A Albani kamar yadda ya rawaito a Irwa'ul Ghalil da 4 shafi na 19. Har ila yau an samu ruwa daga Nafi' Maula Ibn Umar qala, ya ce kanat bintul Ibn Umar, akwai wata ya ta Abdullahi dan Umar ta Qurayshiyyin, tana ƙarƙashin wani mutum ba Qurayshi, wa kanat hamilan, ya zama tana da juna biyu. Na fa asabaha atashin, sai kishirwa ta same ta. Fa amara Ibn Umar, sai Abdullahi dan Umar ya umarce ta an tafdura, ta ci abinci, wata da'ima an kulli yawmin miskinan, ta ci da miskini a madadin kowace rana. Kenan ba za ta yi ba, ba za ta rama azumi ba. To wannan rashin rama azumi shi ne abin da aka rawaito daga waɗannan sahabbai da ma wasu daga cikin tabi'ai. Ruwaya ta biyu wacce aka samu daga Hassan da Ata da Dhahhak da Nakha'i da Zuhri da Auza'i da Shafi'i da Malik, suka ce alhamilu, mai juna biyu, wal murdi'u, da mai shayarwa, ya ƙurani, su ciyar, wala it'ama alaihima, ba ciyarwa a gare su, bi manzilatil maridi, su a matsayin mara lafiya suke. Shi ko mara lafiya ya ɗuru wa ya ƙadi, ci in ba shi lafiya kuma ya rama. Eh, an samu ra'ayi nawa? Ra'ayi biyu. Eh, to wannan su ne manyan ra'ayi. Akwai wanda kuma ya ce a ta su ci sirama amma ba za su ciyar ba. Akwai wanda suka ce sirama amma babu ai shi ne ba ciyarwa. To waɗannan su ne ra'ayi guda biyun nan ne su ne ra'ayika masu ƙarfi. Da haka kowanne da inda ya gano wannan su Shafi'i, Maliki, Hassan, Taqa, Dhahak sun ma masu juna biyu kallon mara lafiya ne ko?
Wanda yanzu muka karanta maganar me? Mara lafiya. Me aka ce da mara lafiya? Eh? A kamar kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu, ya ci amma ya rama kwanakin. Su kuma wancan suka ga ai an masa an musu rangwame. An haɗe su da wa alal ladzina yutiqunahu fidyatu. Wanda ya wannan fassara shine me? Abdullahi dan Abbas. Sannan Abdullahi dan Umar ya yi fatawa ga yarsa ta cikar tarama. A ɗayan shi ma Abu Huraira ko shi ma wata baiwa tasa, ko mu ce sadaka tasa, ita ma irin wannan abin ya faru, abin da ya bata fatawa kenan. Za ka ko ne da yadda ya kalli abu, za ka wanda ya ga zai ci ko ta ga za ta ci ta ciyar shi. Wanda ta ga a ci za ta yi tarama, to yayi. Kuma shi ne ahwat, shi ne mafi kewayo, shi ne fita daga ainihin saɓani. Wallahu ta'ala alam. Wa allazi yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Waɗanda ba za su yi azumi ba su ci da miskini. Da shi su ba da fidiya, shi ne fansar azumin, shi ne ainihin ci da miskini. Mun gama da wannan ko? Hai zuwa ƙarshe ta bismillah. Kamar ta
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
To Allah ya bayyana mana ayyaman ma'dudat, shine su ne shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wata Ramadan waɗanda aka saukar da alqur'ani a ciki. Shi kuma qur'ani hudan linnas, shiriya ne ga mutane. Wanda shine ma abu na farko da Allah ya gaya mana tun a farkon Baqara. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Wa bayyinatin, kuma hujjoji ne min alhuda na shirya, wal furqan, da rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Duk sanda ka riki alqur'ani to shi zai nuna ma hanya, wanda da wannan hanya ne zaka gane me akan daidai, me akan barna. Wannan irin saɓani da ake samu, wannan saɓani ne na fahimta da Allah yake kimsawa wasu daga bayansa me ake nufi da wannan aya, to shine sai a samu saɓanin fahimta. Kamar shahida minkum shahar, wanda yana nan aka ga wata, falyasum, ya azume shi, ya azumce shi. Shahida minkum shahar, shahid al-hadara kenan, yana nan. Anan bai ce famar ra'awa, wanda ya gani ko, saboda ba sharaɗi ne kai sai ka gani da idonka ba. A idan aka gane ma ya tabbata, shugabanni suka tabbatar, shi kenan. Waye zai gane ma? Shine adali. Kamar yadda ya zo Abdullahi dan Umar ya ce na ga watan Ramadan, na zo na gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ce ni na gan shi. Manzo Allah ya yi azumi kuma ya umarni a yi azumi. Haka kenan wajen ɗauka aka samu adali ɗaya ya isa duk gari a ɗau azumi. Amma wajen saukewa, kamar yadda ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda sai an samu adalai biyu, shaidu guda biyu wanda suka tabbatar cewa sun ga watan Shawwal, to sannan za a sauke azumi. Wancan dan taka tsantsan kada a sha a cikin watan azumi, don an samu shaidu guda biyu, to sannan ne za a ajiye azumi.
Ya sake cewa wa man kana maridan, wanda ba shi da lafiya, aw ala safarin, ko yana halin tafiya, fa'iddatun, in ya sha, fa'iddatun, to ya biya ƙididdiga, min ayyamin ukhar, na wasu kwanakin a bayan sallah har zuwa wani azumin waɗanda da gwargwadon yawan kwanakin da ya sha. Me yasa a rashin lafiya aka ba mu dama mu sha, ko muna halin tafiya aka ba mu dama mu sha? Saboda yuridu Allahu bikum al-yusr, Allah yana son sauƙi gare ku, wala yuridu bikum al-usr, Allah baya son kuntatawa gare ku. Wali tukmilu al-iddata, dan ku cika ƙididdigar kwanaki, domin kun sha kenan kwanakin Ramadan kuma ba su cika ba, alhali su ne ayyaman ma'dudat. To da haka bayan sallah sai ku rama don ku cika me? Don ku cika ƙididdigar kwanakin Ramadan din. Wali tukabbirullah, don ku girmama Allah ala ma hadakum, a bisa abin da ya baku na shari'a, wala allakum tashkurun, ko ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. To nan da ya ce sha Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wanda yana daga girman da watan Ramadan ya samu shine saukar da alqur'ani a cikinsa. Ɗaya ne daga cikin dalilan da Ramadan ya samu girma da fifiko akan shauran watanni. Sannan ga kuma a wato da Lailatul Qadri da take cikinsa. Wannan ma yana daga abin da ya bawa Ramadan girma da daraja. Qur'ani shine mafificin duk littattafai baki ɗaya, kaga ya zama a cikin wata. Daren Lailatul Qadri shine mafificin duk darare na shekara baki ɗaya, kuma ya zama a cikin wata. To kaga wanda ya sa watan Ramadan ya zama wata ne shi kuma da ya fi duk shauran watan, saboda ya samu abubuwa mafifita a cikinsa wanda babu kamar su. To banda Alƙur'ani, an samu cewa wasu littattafai ma da suka gabata an saukar da su a cikin watan Ramadan, kamar da Imam Ahmad ya rawaito da sanadin sa zuwa Wasilat bin al-Asqa. Wasilat bin al-Asqa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa unzilat sufi Ibrahim fi awwali lailatin min Ramadan. An saukar da sufi Ibrahim wacce muke karanta a suratul A'la, sufi Ibrahim wa Musa, a cikin dare na a farkon dare na Ramadan. An saukar da Taura lissittin madaina min Ramadan, ga kwana 6 da suka wuce a cikin watan Ramadan, 6 ga Ramadan kenan. Wal Injili 13 khalat min Ramadan, Injila kuma kwana 13 ga watan Ramadan. Wa anzala Allahu al-Qur'an li 24 khalat min Ramadan. Zai zama 24, zai zama daren 25 kenan ko? Tunda daren Lailatul Qadri ai ana sa ya same shi a wutri ne, shi kuma an saukar da shi a daren Lailatul Qadri. A wata ruwaya daga Jabir bin Abdullah ya ce anna zabura unzilat li 12 khalat min Ramadan wal Injil 18, zabura 12, Injila kuma 18. Allah ta'ala alam. Wanda shi ne abin da su Ibn Mardoya da makamantansu suka rawaito game da saukar da wasu littafai ma banda Qur'ani a cikin wannan wata. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Wannan dangane da matafiya da mai musamman dangane da matafiya ya zo cewa dangane da ci a halin tafiya, shin wajibi ne ko kuwa mustahabbi ne ko ruksa ce kawai? To aka ce a'a, kawai rangwame ne, wanda ya zo iso ya ci, wanda ya so kuma ya sha. Saboda hadisin da aka samu, na'am, an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da azumi a halin tafiya, ya ce man aftara fa hasan wa man sama fala junaha alai. Wanda ya ci yayi kyau, wanda kuma ya azumi ba shi da laifi. Kenan dama ce, wanda ya ga zai amfani da ita ya amfani da ita. A ƙarshen a wani hadisi ya ce alaikum bi rukhsatillah allati rakhasa alaikum, na yi muku horo Da rangwamen Allah wanda ya muku. Kenan mutum yana so ya riko da rangwamen, ya riko da shi, kuma ya ga baya so ya bari. Musamman ne ba zai wahala ba. To wannan ba laifin ya bari, sai ya zama me? Zai zama wa anta sumu khairul lakum. Ku yi azumi ya fi muku alkhairi, saboda duk wani azumi da mutum zai rama ba zai yi kamar wanda yake cikin watan Ramadan. Duk da cewa wuyaye ya sauka a kansa, nauyi ya sauka a kansa, amma darajarsa da matsayinsa ba zai kamar na Ramadan ba, saboda matsayin Ramadan. Da abin da lokacin yinsa yake da daraja, to shi ma yana da daraja. To amma mutum ya ga cewa yana da buƙatar ya ci, sai ya ci. Aisha tana halin tafiya tana yin azumi. Haka ce, a to ya ba kya bar, ya kike yin azumi ba? Ka ta ce bana baya wahalar da ni, da ka ni azumi na nake yi. Wanda ya sai ta shiga cikin wa anta sumu khairul lakum. Akwai hadisin Jabir bin Abdullah. Kafin wannan hadisin Aisha, cewa Hamza bin Amr Aslami ya ce, ya Rasulullahi, ni kasiru siyami, afa asumu fi safar? Ni mai yawan tafiye-tafiye ne, ko kuma ni mai yawan azumi ne, na yi azumin ina cikin halin tafiya. Wato shi yana da yawan azumi, to in yana halin tafiya ma ya yi azumi. Manzo Allah ce, in shi ta fasumu, in shi ta fa aftir. In ka so ka yi azumin ka, in ka so kenan, ya danganta kenan ga mutum. To amma in mutum ya tabbatar zai wahala, to a nan wajibi ya ci. Mutum yana da wani ciwo da zai wahala da shi idan ya yi, to wajibi a nan kuma ya ci abinci. Shi ma saboda hadisi manzo Allah ya ga wani mutum qad zullila alai, an zo an yi masa inuwa a halin tafiya ne. Fa qala ma haza? Manzo Allah ce, me faru ne? Aka ce sa'im. Suka ce wanda ai mutum ne, wani mutum ne mai azumi, kuma gashi azumin yana galabatar da shi. Shi da aka zo aka lulluɓe shi, ana masa fifita, ana wawwatsa masa ruwa. Misali nake, amma nasin bai ce ana wawwatsa masa ruwa, domin duk wanda ya shiga halin galabaita me za a yi masa? To shi ne manzala ce laisa min albirri siyamu fi safar. Baya daga aikin alkhairi mutum ya azumi a halin tafiya, kenan wanda ya san zai wahala. Amma wanda ya zama zai wahala ba fa, to wannan yana da dama ya yi azuminsa, saboda me? Yuridu Allah bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, inna khayra dinikum aysarahu, inna khayra dinikum aysarahu. Mafificin addinin ku wanda mutum zai yi, ya ɗau wanda zai fi masa sauƙi, ba wanda zai wahala ya galabaita ba. Saboda asali inna dina yusrun, asali addini ba sauƙi ne. Sannan tashri al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, kaida ce ta fiqh. Al-mashaqqa tajlibu at-taysir. A cikin al'amuran addini duk abin da zai zama an wahala, to wannan zai jawo kuma a yi sauƙi a cikin wannan abu. Gani ko? To shi sa da yawa a yanzu saboda aiki da irin wannan ƙa'idodin, za ga ko a aikin a irin hajji an sauƙaƙa wasu abubuwa. Misali, amma wajen jifa an ce sai zawal, manzala bai jifa ba sai da zawali, ko? Amma yanzu an sa jifa awa 24. Me yasa? Saboda haɗarka da aka dinga samu idan aka ce sai zawali yayi a fita ɗin nan. To fita lokaci gudan nan da yawan mutane ya sa ana turmutsu, ana kokawa, ana jin ciwo, ana mutuwa. Sai aka ce a to ai almashaqqatu tajlibu at-taysir. Duk abu da zai zama shari'a ta shar'anta shi, amma wajen yin sa za a wahala, to wahalar ta jawo kuma ya za a yi sauƙi a cikin sa. Saboda haka aka mai da shi 24. Jifa da ɗan wani siririn abu ne mai fi wannan ba, ko? Garin jifan na a yi ta turmutsu, a yi ta kokawa, a yi ta mai. Yanzu sai aka yi gini ya kusan tsawon garin nan. Don haka ka iya jifa daga can, ka iya jifa kuma gaba da baya, wanda wasu ta nan wasu ta can, kuma mai tsawo, inda wancan ko ya je ko ba zai hauro ya samu na nan ba. Duk da me? Dan at-taysir, samun sauƙi a cikin al'amura. Wannan haka al'amuran addini yake. Na yuridu Allah bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra.
Wali tukmilu al'idda, don ku cika kwanaki da kuka sha ainihin na azumi, shine biyan wannan kwanaki da kuka sha. Wali tukabbirullah, don kuma ku girmama Allah alama hadaku, a bisa abin da ainihin ya shiryar da ku na daga sha'anin al'amarin azumi. Wannan girmama Allah da za mu godiya ne gare shi a bisa wannan ni'ima da imana, wanda ya ba mu abin da wasu suka kauce, suka yi ƙari a kansa, suka wuce iyaka. To abubuwa da yawa na addini idan muka yi su, musamman wanda suke mausimiya, wanda suke zuwa lokaci zuwa lokaci, a ƙarshe Allah zai ce mu girmama shi kuma mu gode masa. Kamar yadda ya faɗa aikin hajji, fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda zikr. Mun yi aikin hajji mun gama lafiya, to fadhkurullah, ku dinga ambatan Allah, kuna tuna shi, kuna gode masa. Haka idin da ya ba mu na sati na Juma'a, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlihi, ce wazkurullaha kathiran. Wannan don daɗa godiya ne ga Allah subhanahu wataala bisa ni'imar da ya mana, wanda kuma ba shakka ni'ima ce wacce ta dace mu gode masa. Na ya ce wala allakum tashkurun, ko ba gode wa Allah a bisa yin abin da ya umarce ku. Ya umarce mu da azumi, mun yi, an kai a wanda suke ba su da lafiya an umarce su da ci, to wanda yake halin tafiya an ce ya iya ci ya ci, kuma aka ce gashi ya biya bayan sallah, ya yi wannan abin da aka ce ya yi, to wannan abu ne da ya kamata ya gode Allah subhanahu wataala. Sannan sauƙin da Allah ya ba mu a cikin al'amarin addini shi ba abu ne da zai kamata mu gode wa Allah subhanahu wataala a kansa. Na'am.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah ya ce wai za su halaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka ni, fa inni qarib, ga ya musu ina kusa, ujibu da'wata da'i, ina amsa kiran mai kira, idza da'a, duk lokacin da ya kira wani, ba dare ba rana, ba gida ba daji. Don haka falyasta jibu li, su amsa mu abinda na kira wasu zuwa gare shi, su ma su amsa. Wal yu'minu bi, su imani da ni, la'allahum yarshudun, ko sa kan hanya ta shirya. To wannan aya kamar yadda Ibn Abi Hatim ya rawaito, wani ba kauye ne ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, aqaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi? Wai Ubangijinmu kusa yake mu je mu magana ta sirri da shi, ko kuwa a nesa yake mu ɗaga murya mu kirawo shi? Shi ne sai wannan aya ta sauka, fa anzalallah wa idza salaka ibadi anni fa inni. Dan haka Allah qarib, a kusa yake, ko? Kamar yadda aya ta zo ta tabbatar da wannan, ko? Ya ce wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid, ko? Allah shi ne mafi kusa da mutum fiye da ainihin jijiyar wuyansa, fiye da jijiyar mutum. Allah yana kusa da shi fiye da da haka ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta gurin wasu mutane suna ta ɗaga murya, ya Allah, ya Rabb, ya ya ce amhilu ala anfusikum, ku sauƙaƙa akan ku, fa innakum la tad'una asamma wala abkam, ba kuna kiran kurma ba ne ko kuma makaho, wa inna ma tad'una sami'an basiran, kuna kiran mai ji ne mai gani. Ba buƙatar sai kun daga murya da za ku shaƙi, duk da cewa ba laifi, amma dai kada a ce wai inda kake kiran wani wanda yake nesa baya ji haka za ka dinga yi. Allah kusa yake. Ujibu da'wata fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'a. Ya ishe mu kissa Khawlatu ko bintu Tha'laba da Aisha take ba mu labari. Ta ce Sa'alaba ta zo ta kawo ƙarar mijinta. Ta ce ina daga cikin ɗaki, manzala yana daga bakin ƙofar ɗaki, Khawla ta zo ta gana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ta gaya masa matsalolinta, can sai ga aya: qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki. Tace ni ina daga cikin ɗaki ban ji abin da suke ba, amma qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka min sab'i samawat, daga saman bakwai, wanda ya nuna ina alal arshi stawa, Ubangiji na kan al'arshi. Tace ya ji ta kuma ya warware mata matsalarta. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. To wannan yana nuna mana ashe na farko dai kwadaitawa akan roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, ko na biyu kuma in za mu roƙe shi to mu yi mu sauƙaƙa wa kanmu. Ya zo a hadisi, manzo Allah ya ce: ayyuhan nas, arbi'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiban. Ku dinga sauƙaƙa a kanku, ba kuna kiran kurma ne wanda baya nan ba, kuna kiran mai ji ne mai gani. Innal ladhi tad'una, wanda kuke kira, aqrabu ila ahadikum min uniqi rahilatihi, shine mafi kusa da ɗayan ku fiye da wuyan raƙuminsa. Domin wanda yake kan raƙumi yana ganin ai ga wuyansa raƙumi ko zai ja linzaminsa yanzu ya tsaya. To ya ce ya Allah ya fi ku kusa, ya fi kusa da ku fiye da inda ɗayan ku yake da kusa da wuyan raƙuminsa. Kun gane ko? To wannan yana nuna mana mu ce mu yi addu'ar amma kuma mu sauƙi. Sannan akwai ladabai na addu'a wanda ya kamata mu kula da su, wanda yana daga ciki kiran Ubangiji da sunan ya Rab, ya Rab, ya Rab, wanda manzala ce Allah yana jin kunyar bawa ya daga hannu ya ce ya Rab, ya Rab, kuma ya dawo masa da hannunsa taɓaɓɓe bai biya masa bukatarsa ba. To wannan yana daga cikin abin da za mu kula da shi, domin me? Domin Allah Tabaraka wa ta'ala mai ji ne kuma wanda yake mai gani ne. Da wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li. Ma'ana ujibu da'wata da'i idza da'an, manzo Allah ya ce wannan umarni ne. Allah ka yi roƙo da kiranka, ko ni kuma mun jibinta ma amsawarka. To amsawarka Ubangiji, amsawarka Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Don haka kenan alkawari ne na Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya cewa lalle idan mun roƙe shi zai amsa. Don haka kenan mu tashi tsaye ko da yaushe mu ga muna da kusanci da Ubangiji wajen kiransa, domin baya gajiya da mu kirawo shi sai dai mu mu gaji, baya gajiya da amsa mana sai dai mu mu gaji da kiransa. Balma yana son mai yawan kiran nasa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yuhibbul mulihina fi du'a. Allah yana son masu Nana cewa a wajen roƙonsa, a wajen kiransa. To Allah yana son wannan. Ba irin ɗan adam ba ne wanda in ka roƙe shi yau, ka roƙe shi gobe, ka roƙe shi jibi, zai gajiya, zai fushi, zai ɓuya, zai dinga cewa a ce baya nan, bana nan. A shi Allah tabaraka ta'ala so yake kullum ma kai ta kiransa. Ko Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bani adama hina yus'alu yaghdabu. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Allah fushi yake in ka bar kiransa, ka bar roƙonsa. Wa bani adama hina yus'alu yaghdabu. Dan adam ko lokacin da ka roƙe shi, ka tambaye shi, gobe ka tambaye shi, sai ya shiga fushi, ka dame shi, ka fiye naci. Amma Allah barin roƙonsa shi ne fushin da zai ma. Don haka kenan muna son mu daɗa samun kusanci zuwa gare shi, ko da yaushe mu zama masu kiransa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dacewa kan haka. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.